Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 17. Kar ku manta da like, comment and gode. A gajiye ya shiga kicin tana gaya masa abin da zai yi, shi kuma yana aiki. Ita tana zaune, shi kuma yana tsaye. Bayan ya gama ya juyo a plate gami da riƙe ƙugu, yana sharce zufar da ke kwaranyo masa. Murmushi ta yi masa kana ta miƙa hannu ta karɓi plate ɗin. Ya ɗauko Maltina a firij da ruwa suka taho falo. Da a saman kafet ta ajiye farfesun ta zauna a kusa da shi, ta da jingina jikinta a nasa. Murya a shagwaɓe ta ce, "Ka bani." Da sauri ya fara bata tana ci tana ce masa shi ma ya ci. Haka dai har suka ƙoshi. "My love, zan je in kwanta, na gaji sosai. Idan an kira sallah azahar ki tashe ni." Fayyad ya ci yana janye jikinsa. Ya tashi ya tafi bedroom ya kwanta. Shigowa ta yi tare da ƙare masa kallo. Yana a kwance idanunsa a lumshe. Tana ɗan bubbuga shi. Fayyad ya ce, "Ya aka yi?" "Baby ne yake son ka bashi abincin shi." Hamida ta faɗa tana hayewa kansa ta kwanta. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Me yake so baby?" "Wannan," ta faɗa tana taɓa zarmalolansa. Murmushi yayi kana ya janyo ta jikinsa kafin ya ce, "Zai samu. Ina fatan idan ya ci ya ƙoshi zai yi bacci." Ta gyaɗa masa kai tana murmushi kafin ta yunƙura ta zame masa. Silindiyana ɗinsa ya miƙe ya bayyana. Da sauri ta kai bakinta gurin ɓulin tana tsotsa. A hankali tana wasa da harshenta. Hannunsa ya kai gurin na shanunta ya fara shafa su. Yana sauke numfashi. Ba shiri ya zuge rigar. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cire duka. Da kallo yake bin na shanunta da suke mugun burge sa. Ya kai bakinsa gurin. Harshensa ya sa ya fara lasowa tare da karkaɗawa. Can anjima ya fara tsotsa a zafafe. Sakamakon sha'awar kasancewa da ita da ke fuskarsa. Hannunta na kan twins ɗinsa. Tana mulmulawa tana tsotsar silindiyana ɗinsa. Ya wani janye ta gefe tare da matso da ita samansa. Suna fuskantar juna. Ya ɗage ƙafafunta. "Ni kam ka sha min gurin," ta faɗa tana kai hannunsa gurin. "My love, a matse nake, I'm sorry, zan sha zuwa anjima." Ya faɗa yana riƙe silindiyana ɗinsa. Yana ɗan cije lip. Kafin ta sake magana ta ji ya ɗaga ta ya danna a cikin raminta. Ya fara zungurarta yana shafa gashin kanta. Sun lula wata duniya ta daban, ba sa jin kira. Sosai yake sha'ani son ransa. Ita kuwa sai daɗa ɗagowa take. Tana rungume shi sosai. Ta inda zai ratsa ta yadda take so. Abin fa babu sauƙi. Fayyad na sumbata. Fayyad na sumbatu. Hamida na sumbatu. An rasa wanda zai yi shiru. Can an jima ta langwaɓe a jikinsa tana mayar da numfashi. Ya rungume ta yana kallon ta ya murmushi tare da shafar cikinta har zuwa gurin mararta. In cool voice ya ce, "Allah ya raba ki da cikin nan lafiya, my love." Ya shafi gashin kanta. Baya son ya tayar da ita daga baccin da ta yi. Cikin hikima ya zame ta daga jikinsa. Ya shiga toilet ya tsarkake jikinsa ya fito ɗaure da tawul. Bayan ya goge jikinsa. A gaban mirror ya tsaya yana murmushi ya ce, "Ikon Allah. Allah mai kyauta, na kusa zama uba, na kusa zama wani mai iyali. Wow." Ya juya yana kallon Hamida da ke a kwance tana bacci sosai. Mai ya shafa kana ya buɗe durowa ya ciro kayansa. Farar t-shirt da wandon jeans blue, ya ɗora agogo a hannunsa kana ya zauna a bakin bed. Haka kawai yau ya ji yana sha'awar fita wani wuri. Gashi Hamida tana bacci. Falo ya fito yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Lokacin sallah azahar ya kusa. Ya yanke shawarar fita. Sun yi waya da Hamida daga baya. Sun yi waya da Hamida daga baya. Kai tsaye wuce compound wurin da ya fakin motarsa. Ya fara buɗe gate sannan ya fitar da motar. Ya dawo ya kulle gidan. Kana ya shiga mota ya wuce. Tunanin inda za shi ya fara. Haka kawai ya tsinci kansa da son zuwa gidan mama. Ya kwana da motar zuwa gidan mama, wanda a da ko marmarin son zuwa baya yi. Bayan ya iso unguwar ya hon aka buɗe masa. Ya shiga da motar ya fakin. Fitowa yana jin sa wani iri. Ya wuce sashen mama. Da sallama ya shiga falon, tana zaune a saman kujera mai zaman mutum ɗaya. Hannunta riƙe da remote. Ganin sa ya sa ta miƙe tsaye saboda ta mugun cika da mamaki. Bai ce da ita komai ba, sai dai kamar yana ɗan tuno wani abu ya kasa. Wayarsa ta fara ringing, Hamida ce ke kiransa. Da aka ya ɗaga cikin sauri. Daga can ta ce, "Wayyo Allah na Fayyad, na faɗa a toilet yanzu ciki na ciwo yake, mutuwa zan yi." Hankali a tashe ya ce, "Ba za ki mutu ba, my love. Ga nan zuwa, sai mu wuce hospital." Ya fice da uban gudu kamar zai tashi sama. Bakin mama a hangame ta bi shi da kallo har ya fice. Tafa hannayenta ta shiga yi tana salati. Abin duniya ya ishe ta.
Fayyad ya zarce tunaninta. Gashi kullum cikin ba Zainab haƙuri take. Ta ma rasa abin yi, kawai ta durƙushe a gurin tana kuka. Cikin kukan ta ɗaga hannayenta biyu ta fara roƙon Allah. Hawaye na ci gaba da bin kumatunta. Ya Ubangiji, na yi tawassali da sunayenka tsarkaka, na yi tawassali da Alƙur'ani mai girma. Ina roƙonka shirya min Fayyad. Idan ma asiri aka yi masa, ya Allah ka warware shi. Idan kuma yin kansa ne, ya Allah ka shirya shi. Ta ci gaba da addu'ar tana share hawayen da ke sintiri a saman kumatunta. Tashi ta yi ta zauna a saman kujera. Yana isa gurin motarsa ya buɗe murfin motar kana ya shiga. Kiyaye motar kana ya fice a guje kamar zai tashi sama. Ko dai isa bakin gate ɗin gidan ya ga wayan babu kwaɗo a jiki bayan ya kulle ta waje. Zaro idanu ya yi fakin sannan ya buɗe gate ɗin ya koma cikin motar. Ya shigar da motar cikin gidan. Bayan ya fito daga motar ya je ya kulle gidan ya shiga ciki. Ƙofar falo ya tura, turis ya yi tare da zube gwiwoyinsa a ƙasa. Ya zaro idanu. Tsananin mamaki gami da almara mai cike da tashin hankali ya bayyana a saman fuskarsa. Ganin abin ya yi kamar a mafarki, duk da hakan bai kawo komai ba. Ya shiga bedroom ɗin Hamida. Nan ne ya tabbatar da abin da zuciyarsa ke gaya masa. Babu komai a cikin ɗakin. Ko takalmi bata bari ba bare kayan sawansa. Da ya buɗe durowa duk ta kwashe. Haka ɗakin ta komai ta kwashe har da durowa da duk wani abu mai amfani da mara amfani. A falo kuwa kai ka ce wani kaya bai taɓa zama a cikinsa ba. Hankalinsa bai gama tashi ba sai da ya ɗauko wani akwati da yake ajiye takardunsa muhimmai da wani ATM ɗinsa wanda yake ajiyar manyan kuɗi. Wata ran ya taɓa gaya mata code ɗin cire kuɗi, duk bai gansa ba. Hankali a tashe ya tsala ihu mai sauti tare da dafe kansa. Babu wanda ya ji shi bari ya kawo masa ɗauki. Ya daɗe a kwance a tsakar ɗakin da ya kasance iya tiles ne, babu kafet, duk ta kwashe. Nurin da wayarsa ta fara yi ne ya sa shi yunƙurawa ya tashi zaune. Assalamu alaikum. Fayyad bai lura da mai kiran ba, ya amsa da wa alaikum salam. Daga can ɓangaren mai kiran ya ce, kana magana da Alhaji Usman Bako. Hakika na ji wasu abubuwa da suka faru na game da rashin ba kamfani ɗin mu kulawa. Hakan ya sa muka yi sauye-sauye a jiya. Ka yi haƙuri, mun sallame ka daga aiki. Zaro idanu yayi, ya ma rasa wa zai tara, wa zai tara, wa zai kira. Kawai danna lambar mama. Ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, Fayyad, yau kai ne da kira na? Yana kuka ya ce, mama, don Allah ki zo, mutuwa zan yi. A gigice ta miƙe, abinka da uwa da ɗa. Hankalinta duk ya tashi, ta mamance da laifukan da ya mata. Ta ɗauki mayafi ta fito compound ta isa gurin mota. Shiga ta yi, waya na kunnenta yana yi mata kwatance. Ta ce masa ta gane, ga ta nan zuwa. Ko da suka hau titi mama ta dinga yi wa direba sababi akan yayi sauri kar Fayyad ya mutu. Cikin ikon Allah suka iso gidan, babu mai gadi. Dole direba ya fakin motar kana ya fita ya buɗe gate ɗin sannan ya shigar da motar. Hajiya ta fito da sauri tare da kutsawa ciki tana salati. Samun sa ta yi a kwance a saman kujera sai mayar da numfashi yake yi. Tana kai ta kalli ɗakin, ba tambayar me ke faruwa ba ne a gabanta. Don haka aka sa shi a mota suka wuce hospital mafi kusa da anguwarsu. Nan da nan aka fara bashi kulawar gaggawa. Bayan an yi masa gwaji, sakamako ya fito. Fayyad yana ɗauke da hawan jini mai illa. Hankalin mama ya mugun tashi. Da ƙyar dai da taimakon doctors jinin ɗin ya sauka. Kwanansa 2 a asibiti. Tun da yamman ranar mama ta sanarwa da Zainab. Da dai kamar ba za ta zo ba. Ta dafo abinci ta kawo musu. Sai dai ba ta yi alƙawarin zama a wurinsa ba. Mama tana lura da yanayinta duk sai ta ji babu daɗi. Washe gari bayan mama ta gama biyan kuɗi aka sallame su. Gidanta suka wuce. Zainab ko wani ba ta yi a gidan ba, don ba ta ƙaunar su haɗa idanu da shi. Gidan malam kuwa ta watsar da shi, tunda har yanzu bata samu abin da take so ba. A taƙaice ma ba za ta ce ga matsayin aurenta ba. Kwanansa 5 da fitowarsu daga hospital ya samu sauƙi sosai, ya fara mayarwa da mama abin da ya faru da shi, sannan har da sallamarsa da aka yi. Muhimman takardu gami da ATM ɗinsa wanda tun shekaran jiya da ya duba account ɗin aka nuna babu kuɗi a cikinsa. Sai yau yake ganin alert duk ta cire kuɗin. Mama ta ce ya kwantar da hankalinsa. Ta sani duk abin da ya faru aikin asiri ne. Dama Allah miji roƙon bawansa ne. Gashi yanzu komai ya zo ƙarshe. Kuka ya sosai sannan ya buƙaci mama ta kira masa Zainab ya nemi yafiyarta. Ya san har yanzu fushi take yi da shi. Bayan kuma yana son ta sosai. Mama ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, Fayyad, Zainab mutunci. Wallahi samun irin ta sai an tona. Amma fa yanzu tana a tanzare. Zan jarraba idan har ta sauko yanzu. Hajiya ta ɗaga waya ta kira Zainab ta ce, alhamdulillah ‘yata. Duk wani asiri da yake jikin mijinki ya fita. Sai dai Hamida ta tafi ta bar shi cikin wani hali, ta kwashe masa komai.
Zainab Allah ya kyauta ta ce ta katse kiran. Mama ta ce, kai da kanka zaka je ka rarrashi matarka. Wallahi ba za ta saurare ni ba. Dan Allah ka taimaka zuciyarta ta sassauta. Tun kayan shekaran jiya ne a jikinsa. Wanka yake son yi, ba shi da kayan da zai sauya. Ya yanke shawarar zuwa gidan Zainab saboda akwai ragowar kayansa a can. Motarsa da Hajiya ta sa aka ɗauko masa ya shiga ya wuce gidan Zainab ɗin. Ko da ya shiga cikin gidan ko ina tsaf-tsaf. Ya ƙarasa falon bakinsa ɗauke da sallama. Tana zaune a saman kujera ta ɗora ƙafa ɗaya a saman tebur. Sarai ta ji sallamarsa, amma a cikin zuciyarta ta amsa kana ta gyara zama. Tana ci gaba da yin game a wayarta. Kallon ta sai kuma ya wuce bedroom ɗinsa ya wanka ya sauya kaya. Bayan ya shafa mai. Falo ya fito ya zauna, kallo ɗaya ta yi masa. Ya rame sosai. Sai dai hakan baya ɗaya daga cikin abin da zai sa ta tausaya masa ko kaɗan. Shi kansa ya ji babu daɗi da ta ƙi kula sa. Sai dai yana tsoron yi mata magana ta jefe sa da wata kalma. Zuciyarta ce ta fara yi mata ƙuna. Ba za ta iya jure zama a falo ba. Da sauri ta miƙe ta bar gurin ta wuce bedroom ɗinta. Ki ya yi wa ƙofar kana ta yi bed ta ci gaba da danne-dannen wayarta. Ba ta ƙaunar ta ga ya zo gurinta ko ya kira sunanta saboda tuni zuciyarta ta dawo daga rakiyarsa. Zuwa daren bayan ya dawo daga sallar isha'i, kasancewar ya yi magariba, ya zauna har aka yi isha'i tana falo a zaune. Gabanta plate ne mai ɗauke da jollof ɗin taliya da wake da kifi. Ganin sa ya sa ta ajiye spoon ta haɗe rai kamar wacce ta ga wani mugun abu. Ta miƙe za ta bar gurin. Ya saurin riƙe mata riga. Ya zo da tsautsayi ya faɗi, sai dai ga mamakin ta ko numfashi baya yi. Hankali a tashi ta dube shi. Kana ta yi kansa tana jijjiga shi, sai dai ko numfashi baya yi. Ta fita ta kira masu aikin gidan suka tawo suka taimaka mata. Aka sa shi a mota. Da kanta ta shiga mazaunin direba, kasancewar ta iya driving, ta wuce da shi hospital tana driving tana kuka. Emergency room aka shigar da shi, inda aka fara bashi taimakon gaggawa. Bayan ya farfaɗo likitoci suka tabbatar da babu abin da ya same sa, kawai ɓacin rai ne. Sai kuma jininsa da ya hau. Doctor ya ce, "Fayyad, kana wasa da rayuwarka." Muryar Fayyad a raunace, "Don Allah doctor, ka yi min wata alfarma guda ɗaya." Doctor ya ce, "Wace irin alfarma kake nema?" Fayyad ya ce, "Akwai rashin fahimta a tsakanina da matata. Tabbas idan har zan ci gaba da kasancewa cikin fushinta da rashin samun nutsuwa, babu abin da zai hana ciwo na tashi." Doctor ya ce, "Kar ka damu, insha Allah. Na san ta inda zan ɓullo wa lamarin." Shigowar ta kenan hannunta ɗauke da food flask. Sarai ya ji shigowarta. Ya lumshe idanunsa ya kamar yana bacci. Ta ajiye abincin ta isa gurin bed ɗin da yake kwance. Muryar ta sanye ta ce, "Allah ya baka lafiya." Doctor da ya fita tun kafin shigowarta. Ya da hannunsa riƙe da wata fefa. "Madam, please, ina son ganin ki a ofis." Yana gama faɗa mata ya wuce, ta bi bayansa da sauri. Bayani ya fara yi mata dangane da cutar hawan jini da kuma illan da cutar take haifarwa. Ya sake tsoratar da ita da cewa tabbas wata ran ana iya rasa shi, musamman da ya fara da yanke jiki ya faɗi. Zainab ta dafe ƙirjinta murya a raunana ta ce, "Doctor, insha Allah zan kiyaye wannan faɗuwar tasa ma ni ce sila." Doctor ya yi mata fatan alkhairi, ta miƙe jiki a sanye. Ko da ta koma ɗakin da tsaya a kansa tana ƙare masa kallo. Tabbas yanzu ta fara jin tausayinsa, sannan tana tsoron rasa shi. Addu'a ta fara karantowa tana tofa masa, har ya buɗe idanunsa a hankali, idanunsa suka sarƙe a na juna. Murmushi ya sakar mata tare da ware hannayensa yana daga kwance. Ta taho hawaye na bin kumatunta ta ɗora kanta a hankali saman ƙirjinsa. Rungume ta yana daɗa jin son tana sake shigarsa. Dama tun asali ba wai baya son ta ba ne. Kawai dai aikin asiri ne da Hamida ta dinga yi masa. Gashi yanzu ta gudu ta bar sa. Har ya fara tunanin ƙila ma ba ciki ne tattare da ita ba. Bata sanarwa da mama ciwon Fayyad ɗin ba har aka sallame su suka dawo gida. Cikin hukuncin Ubangiji da kuma kula da magani akan lokaci ya ji sauƙi. Sabuwar soyayya suka fara gwadawa junansu. Sai dai kawai akwai wasu abubuwan wanda Zainab ɗin bata iya ba. Shi yake koya mata, musamman gurin kwanciya da iya sarrafa juna, wanda shi ma ya ɗauki darasi daga gurin Hamida. Lokaci ɗaya karatun ya shige ta, one week da dawowarta daga hospital. Har ya fara mayar da jikinsa, sai dai rashin isasshen kuɗi a account. Ƙarfe 12 na rana mama ta kawo musu ziyara. Zainab ta tare ta da farin ciki, inda ta ga yanayin Zainab ɗin ta san ko ba a gaya mata ba. Ta san ta ɗan samu nutsuwa ba kamar kwanakin baya ba. Bayan mama ta zauna ta tafi kicin domin kawo mata abinci. Moma mai ɗauke da abinci ta riƙo.
Fayyad ya fito daga bedroom ɗinsa yana gyara kwalar rigarsa. Bata san da shi ba. Kawai ji ta yi ya ratayo hannunsa ta wuyanta ya rungume ta. A kunyace ta biya masa suka ƙarasa falo. Idanun mama suka sauka a kansu, ta kawar da kai. Sai dai a ƙarƙashin zuciyarta wani irin farin ciki ne kwance mai daɗi. Fayyad ya kai dubansa inda mama take zaune, sun kuyar da kansa. Dan har ga Allah bai san mama ta zo kuma tana falo ba. To masu saurare.